Sheikh Sani Isa ya caccaki Malam Masussuka. Waƙar Shafawali ta fara hana mutane bacci a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren malami mazaunin jihar Abuja, wato Sheikh Sani Isa. A yau ya fito inda ya caccaki wannan malamin nan, wato Malam Yahaya Masussuka. Inda dai Malam Sheikh Sani Isa yake aika masa da saƙon cewar fa gaskiya fa a yanzu idan ya ce zai rigima da shi, zai ma iya ɓata lokacinsa, don haka ma shi ba sa'ansa ba ne a rigima. Sannan kuma ya ƙara magana akan cewar fa idan har Malam Masussuka ya ƙara kafe manya-manyan malaman Izala ya ci mutuncinsu, to wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
A dangane da Yahaya Masussuka, a Masussuka magana ta gaskiya ta ƙare ma, wallahi tallahi ta ƙare ma. Abin da yasa na ce ta ƙare maka, ka fara ɗauko, ko in ce ka fara kana ta ɗauko bidiyoyi ko maganganu namu da muka yi a wuraren karatuttukan mu kana ɗorawa. Duk da ni ma na ga bidiyo na ka saki kake cewa da ɗaure ne za ka yi, to ni Masussuka ne ina jin tsoron ɗauri ne. Ai ka kake tsoron ɗauri da ka kasa kake tsoron muƙabala. Wallahi ni ba na ɗauri ba, ai ni yanzu ranar mutuwa ta nake jira Masussuka. Duk da ka ce wai in ka ɗaure ni, na rantse da Allah Masussuka, na rantse da Allah kai dai billahi lazi ɗaurin ka ni ba na tsoron sa, dan kai baka ma isa ba. In kuma ka isa ka ɗaure ni, kai malamai da malaman ahlus sunna da ka dinga zagi, ka dinga ci musu mutunci, wace kai kaɗai ne ɗa a Najeriya. Kuma abin da nake so in gaya maka dangane da wannan muƙabala da aka kira ka aka ce ka zo kai, a baya na gaya maka gaskiya amma ka ƙi yadda saboda kana ganin ka isa. Shi yasa na ce ba ƙauye ne kai, shi yasa na ce kai wato ba gidaje, rashin wayewar ka ya bayyana. Lokacin da ka zo kana kuri kana cewa ba ka da sa'a a Najeriya, in ba kai ba babu wanda ya isa abin da kake yi, saboda haka kuma kai ba wanda ya isa maka wani abu. A lokacin sai da na baka shawara na ce maka idan ɗaurin gindi kake tunanin wani ya ɗaure maka, baka kai Abdul Jabbar ɗaurin gindi ba. In kuɗi ne, baka kai Abdul Jabbar ba. Waɗanda kake rigima da su, idan nuna arziki za a yi, akwai wanda na rantse da Allah dukiyar da ya bari a gefe baya kallon ta, ya ninninka abin da ka mallaka cikin malaman da kake faɗa da su, cikin malaman da kake barazanar kai mai kuɗi ne. Shi sa tun lokacin na faɗa maka baka da kosisi, talaka ne kai, baka da wata hanya kuma da kake kurin cewa akwai wanda suka ɗaure maka gindi, ƙarya suke yi. Waɗanda suka ɗaure maka gindin nan mutane ne guda biyu. Na farko su ne turan mulkin mallaka da haɗin da gamin gambizar Amnesty. Su kuma da abin da za a yi maka a Najeriya ba su iya hanawa, sai in bayan an maka masu fito su dinga ce suna Allah wadai. Domin su ne suka dinga zuga 'yan Shi'a, 'yan Shi'a suka dinga zanga-zanga, suka dinga rigima da gwamnatin Najeriya. Amma har yanzu da Amnesty da sauran ƙasashen duniya da suka dinga zuga 'yan Shi'a, har yanzu ba su iya zuwa Najeriya suka kwata ma 'yan Shi'a 'yancinsu ko suka kwata musu haƙƙinsu na mutanensu da aka kashe ba. Amma har gobe Amnesty za ta fito ta ce abin da ake wa 'yan Shi'a zalunci ne, amma me ta yi? Saboda haka to da su Amnesty din da gwamnatin irin su America da sauran gwamnatoci da suke ɗore maka gindi, babu abin da za su iya maka lokacin da ka shiga bala'i. Ni nake gaya maka, domin da kai da mu da kake ganin cewa addinin da muke kai ba daidai ba ne, a gurinsu gabaki ɗaya in sun samu dama kashe mu za su yi. Amma saboda kai ba gidaje ne, saboda kwakwalwarka ba ta ja, sai kake ganin cewa wancan ɗaurin gindin da waɗancan suke maka, sannan da waɗansu, ko in ce da lauyoyinka waɗanda sun isa gaya maka gaskiya. Abdul Jabbaru haka lauyoyinsa suka dinga ɗora shi, suka dinga gaya masa cewa ai ba abin da zai faru, ai dokar ƙasa ce, ai ta baka dama, ba wanda isa, wanda kuma ƙarya ce. A Najeriya babu abin da baya yiwuwa. Dokar ƙasar da suke gaya maka, kai dokar ƙasar nan ka riga ka karya ta, domin dokar ƙasa haka ta ce kowa ya addininsa, amma ta inda ba zai tada hankali ba. Yanzu da ka zo kana zagin Bukhari da Muslim.
Da ka zo kana zagin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne ka yi zagi abin da kake yi? Asalin aƙidar, asalin abin da kake karantarwa, waye zaga? Ko da wanda ba musulmi ba a cikinsu, ba na jin in ba mutum ɗaya da na gani ba, ba na jin a cikin waɗanda ba musulmi ba akwai waɗanda suke kafe Ƙur'ani su zage shi, ballantana musulmai. Amma kai kana kafe littattafan da mutane suka imani da shi kana zagi, kuma duk da sunan zaman lafiya, saboda kai kwakwalwarka kwakwalwar tinkiya ce. Saboda haka shi sa tun a wancan lokacin da baka shawara nake ce maka, idan aka waiwayo kanka kan abin da kake yi, na ce wallahi ba za ka kai labari ba. Yanzu gashi nan takarda kurin aka fitar, aka ce za a yi muƙabala da kai gabaki ɗaya, da kai da magoya bayan ka gaba ɗaya kun rikice. Ba mace aka ce za a kama ka ba. Babu wanda cikin yan ahalin sunna ya kai ƙara gurin gwamnati ya ce a kama Yahaya Masussuka. Ce aka ce a yi muƙabala da Yahaya Masussuka ya kare abin da yake yi na zagin addinin, ba aƙida ka ba, na zagin hadisan Annabi da kake kurin zaka kare. Amma waɗansu sai suka juya maganar, suka ce wai ana son ne wai ka kare aƙidar ka. Waye ce ka zo ka kare aƙidar ka? Ina ruwan da aƙidar ka? A'a, Bukhari da Muslim da kake zagi, littattafan addini da kake zagi namu, su ne za ka zo ka kare, ka kawo hujjojin da ya halatta ka zage su. Saboda haka da lauyoyinka da Amnesty gaba ɗaya sun ɗora ka kan keken ɓera, kuma ba za su iya komai ba, ba su isa ba abin da za su iya maka. Sannan fariya da kake yi na dukiya da watakila ɗaurin gindi, kamar inda na gaya maka a baya, yanzu ma na maimaita masa suka baka da su, baka da kuɗi, ka yi haƙuri, talaka ne kai alaji, ka je ka ci gaba da neman abincinka. Amma ka zo kana kuri, kana cewa kai su malaman ahalin sunna maula suke, kai mai kuɗi ne domin kana harkar property. To abin da nake so nuna maka, a cikin yan ahalin sunna akwai ƙarami irin su Abu Salma ma ba a Dutsen ma ko Katsina suke harkar property ba, Abuja suke property. Abuja alaji, an gama property a arewa, ana maganar property Abuja da Lagos, ka zo kana ƙauyanci, ka zo kana hauka. A inda yanzu aka zo ana maganar harkar property a irin su Abuja, fili ɗaya sai garinku, amma ka zo kana hauka. Saboda haka mu muna baka shawara, abinda muke so da kai, tunda an zo gabar da dama muke ce maka ka bi a hankali, kar a zo, dan in an zo kowa sai ya gane ƙarya kake yi, baka da capacity. To tunda an zo yanzu, haƙuri za ka fito ka kare abin da kake kai, mu gani in kana da gaskiya. Wannan shine shawarar da muke baka. Kuma shure-shure baya hana mutuwa. Kuma muna godiya ga gwamnan Katsina, Allah ya saka masa da alkhairi. Kai ko da ba a yi wannan muƙabalar ba, duniya ta yadda cewa a yanzu Masussuka ƙarya yake, ba zai iya kare abin da yake kiran mutane a kai na ƙarya ba. Wannan shine abin da za mu
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine waƙar Shafawali ta fara hana mutane bacci a TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren babban ɗan kasuwa a masana'antar TikTok, wato Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin kwana 90. To a yau fa ya fito inda yake ƙorafi akan wannan waƙa ta Shafawali da Dauda Kahutu Rarara ya mata. Inda yake magana akan cewar fa inda ya kwanta bacci to fa wannan waƙa sai ta zo cikin kunnensa. Haka zalika ma ita waƙar ce ta tashe shi da sassafen nan. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin ku danna mana subscribe.
Hajiya Shafawali, wannan bidiyon naki ne. A maganar gaskiya, ni dai ina da ƙorafi babba, gundume man ƙorafi. Yanzu aka duk wanda ya kalli idanuwa na, ya saurari muryata, ya gane ko kuma kun fahimci daga bacci na tashi. To wallahi tallahi waƙa Hajiya Shafa ta tashi daga bacci. Kuma kwana biyu nan ita ke tashi na daga bacci. Iri da muzu ban yi ne tashi daga bacci ba, sai kawai in dinga jin waƙar nan da aka yi mata ta Shafa, Shafa Wali Shafa, tana zirga-zirga a kunne na. Haka kawai ni ba zuwa ne kiri da muzu na ce waƙar nan zo ki dinga shiga min cikin rayuwata ko ki dinga shiga cikin tunanina. Duk abin da nake waƙar da shiga, wallahi sai in dinga jin kawai ana min wani maganganu, ana faɗa min waƙa a cikin kunne na kiri kiri. Eh, saboda Allah, yanzu nan Katsina na zo za mu yi hostel in trade fair na a tashi a tashi. Muna je mun yi meeting da vendors ɗin nan kafin ranar taron, Allah ya kai mu. Muna gaji, na gaji, na gaji, na zo na kwanta ina bacci na na gajiyayyu kiri da mu zuwa Hajiya Shafa waƙan nan ta ta tashe ni daga bacci. Ban shirya ba, ni ban ci ta zo ta dinga tashi na daga, wallahi ko abinci nake ci sai in dinga jin kamar taunar da nake tana mun waƙar Shafa Wali. Wallahi ko aje maganar wasa fa, seriously nake gaya muku, saboda Allah da Annabi.
Yanzu ranar shekaran jiya ne ko ne, muna zaune da mutane, muna magana da su, kawai meeting fa muke fa, kawai sai aka ji na fara waƙa Shafa Shafa Wali Shafa. Sai suka ce, "Au, kai ma kana yin waƙa Shafa Wali kenan?" Na ce, "Wallahi ni ban ma san ta fito ba, magana zuciya ta fito fili." Dole like waƙa, duk waƙa kowa da ya san waƙa a iya social media take trending, amma wannan waƙar take, tsakani da Allah, har cikin kwakwale kwakwale da tunanin mutane take shiga take trending. Ta hargitsa ni, ta yamutsa ni, ta rikirkita ni. Waƙar nan taki ta tashe ni zaune tsaye, ina zaune ta tashe ni tsaye, ina bacci ta tashe ni daga bacci. Duk abin da nake sai ta shigo min. Eh, da dai ya kina da kirki. Daman ina son ne miki godiya saboda kin zo gurin taron trade fair ina na A Tashi A Tashi. Kin daɗe kin yi hidindimu da yawa. Yawwa, kin yi wa vendors ina sales, sai dai unfortunately ban samu na zo mun gaisa da ke ba, kika tafi saboda ina can ina shiga rububi. To wannan daman kowa ya san kina da kirki, I can testify to that. Mutane ma za su iya shaida haka, kina da kirki. To dan an miki waƙa, wani lokacin daman waƙa, in aka maka waƙa, abin da ake faɗa a waƙar in ba da kai ake ba, in aka yabe ka a waƙa, in ka san ba ɗabi'a ka bace ba, to kai ma ka san raina maka ake. Amma ke dan an miki waƙa an yabe ki, wannan ɗabi'a kice, kowa ya san halin ki na kirki ne, like you are very kind and excel. So amma magana gaskiya, waƙan nan dai ya kamata Hajiya Shafa in na dawo mai zama na musamman da ke. A'a, ya kamata in zan ji in dinga jin "Sahir mai dan wake, Sahir, Sahir mai garin dan wake, Sahir mai dan wake, Sahir mai garin dan wake, Sahir." Haka ya kamata in dinga ji ba. Amma kiri da mu zuwa kanan take ba zai yiwu ba. Ina da za mu zama na musamman da Hajiya Shafa, kafa da kafa zan zo mu zama na musamman. A'a, no, ba zai yiwu ba. A kawai sai in dinga jin aka min magana ta nan, aka ce min, "Sahir, ya gida, ya komai, ya ƙoƙari?" Zan ji ta kunnen dama abin da aka gaya min kenan, amma sai in ji waƙa ki tana fitowa ta kunnen hagu, "Shafa, Shafa Wali Shafa." A'a, kin ga ai dole za mu yi zama da ke tsakani da Allah. Kai in je in tada kabbar sallah, wani abu ya zo ya fara min haka haka haka. In mutum bai da ƙarfin imani irin wannan, sai a abin nan ya fara mutum rokiya. A'a, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Abin da sai da garin dan wake na ma ishe ni.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Sheikh Sani Isa ya caccaki Malam Masussuka, bisa dai Malam Masussuka ya yi wani rashin mutunci zuwa ga manya-manyan malaman 'yan Izala. Inda aka haka ne dai Sheikh Sani Isa ya fito yake masa warning da fa kada ya ƙara yin wannan abu. Domin kuwa muddin ya ƙara fa, to za a ɗauki mataki a kansa. Sannan kun ga yadda waƙar Shafa Wali ta hana Sahir bacci, bisa inda ya tashi da sassafe fa ya saki faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana akan cewar fa wannan waƙa fa ta addabi kowa, musamman ma shi. Domin kuwa muddin inda ya kwanta, to fa sai ya ji waƙan nan a cikin kunnensa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin ku danna mana subscribe,